Ba mu ce mutane su ɗauki makami ba. Ɗaukan makami sai wanda hukuma ta lamunce ma. Maganan tsari na aikin soja daban ne, ba kuma shi muke maganan cewa a koya ma 'yan ƙasa ba. Amma dai akwai wasu ƙanana ƙananan abubuwa wanda in ka koya za su iya taimaka maka. Kamar misali da na sha bayarwa a Kano, yanzu ana samun matsalan mutane suna zuwa suna criminal suna ƙwace mutane wayoyinsu. Kana tafiya sai mutum ya murɗe maka hannu ya ƙwace maka waya. To kana aikin me? In kana da irin wannan skills ɗin, kai ma sai ka murɗe hannun shi ko ka bi shi da gudu ka kai shi ƙasa ka ɗauki ka anshi wayarka. Amma in baka da haka za ka yi ta kallon shi bai da ko tsintsiya a hannun shi, amma sai ya ƙwace maka waya ya gudu.
Wannan shakkun da 'yan Najeriya suke nunawa da ma irin yadda suke nuna cewa ƙoƙari ne kuke ku ɗora wato gazawarku da suke zargi a kansu. Wannan ba ya nuna cewa kamar abin da kuke yi na kare su kenan bai wadatar ba, akwai buƙatar ku ƙara azama da ba a buƙatar sai an ce su kare kansu misali.
Rundunar sojan Najeriya ba ta gaza ba. Muna da tarihi mai kyau. Mun kawo tsaro a ƙasashe da dama a Afirka kafin ma Afirka. Wannan mun fara shi ma tun kafin Najeriya ta samu 'yanci.
Da yawa daga cikin 'yan Najeriya da suke sanya ido kan abubuwan nan suna muku fatan alkhairi, suna muku sojoji da sauran jami'an tsaro da kuke cikin daji kuke hana idon ku bacci fatan alkhairi. Amma duk da haka wasu suna ganin yadda a yau da kullum kuke cewa za a magance matsalan nan, za mu kakkaɓo 'yan ta'adda, za mu kaza, za mu kaza. Wasu suna cewa gwiwarsu ta fara yin sanyi yadda kuke nanatawa wani ɗaukar lokaci haka. Kamar me za ka ce musu wannan lokaci da kuke ɗauka kuke cewa za ku kakkaɓe amma kuma ba a ga kun kakkaɓe ba?
Amma ai ba mu ba da lokaci ba. Ba mu ce daga rana kaza zuwa rana kaza za mu yi kaza ba. Kada ka mance aikin nan da muke yi fa tare da 'yan Najeriya muke yin shi. Kowane ɗan Najeriya yana da rawar da zai taka domin ya taimaka a kawo tsaro inda yake. In ka zauna kana tunanin cewa wannan yaƙi na ta'addanci da ake yi tsakanin soja ne kawai da 'yan ta'adda, to ina ganin ka yi kuskure. Dukkan sojan da ka gani a rundunonin sojan Najeriya ɗan Najeriya ne, babu baƙo ko ɗan wata ƙasa. So dan 'yan ƙasa sun ce kaza, muna da alhakin mu wayan musu da kai, kuma za mu ci gaba da yi, amma ba za mu yi fushi da su ba.
Kalaman da babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya yi a baya-bayan nan na cewa kowane ɗan Najeriya ya koyi dabarun kare kansa a mataki na farko na ci gaba da haddasa cece-kuce, inda da dama daga cikin 'yan ƙasar ke ganin wannan ya nuna gwamnati ta bar su su ɗauki makami su kare kansu. Shin menene hakikanin abin da babban hafsan tsaron Najeriya yake magana a kai? Kuma me 'yan Najeriya ya kamata su yi a wannan lokaci? Domin haka ne muka samu bakuncin Brigadier Janar Tukur Gusau, wanda yana ɗaya daga cikin jami'ai da suke magana da shalkwatar tsaron Najeriya. Brigadier Janar, barka da wannan lokaci.
Barkan ku da yamma.
Janar, menene kamar babban hafsan tsaron Najeriya ya ce ne?
To, na gode ƙwarai da wannan dama da kuka ba mu. Bari in ɗan yi matashiya kaɗan. Wannan cece-kuce ɗin da ake yi ya biyo ne a sakamakon wata tattaunawa da yi da wani gidan talabijin da ke Abuja kwana 2 da suka wuce ranar Alhamis. A lokacin da ana mashi tambayoyi shine ya ba da shawara cewa ya kamata 'yan Najeriya su koyi dubaru waɗanda ba na ɗaukan makamai ba da za su iya kare kansu. Ya ba da misalai kamar misali kokowa, boxing, judo, karate da irin koyon gudu ma da irin hawan tsaunuka da itace da kuma swimming, ninkaya kenan. Saboda akan samu wasu matsaloli waɗanda idan mutum bai da waɗannan skills ɗin, waɗannan horarwa ɗin, ko in ce fasaha kenan ko na kare kai, ƙwarewa.
Ƙwarewa haka.
Kaga in yana da su zai iya taimaka ma kanshi kafin ya samu Ɗauki na gaugawa. Shine muka ba da misali. Kamar yanzu kana tafiya, kawai mutum ya ƙwace maka waya ya ruga da gudu, bai ɗauke da ko tsintsiya. Amma ƙila saboda ya fi ka ƙarfin jiki ko kuma yana ganin cewa kai ga ka wani ranga-ranga, saboda haka kawai sai ya ƙwace maka waya ko wani abu naka a hannunka ya gudu. Sannan muka ba da wasu misalai. Kamar yanzu misali lokacin da aka yi ambaliyar ruwa a garin Maiduguri bara kenan, kusan shekara guda yanzu. Mutane da dama sun salwanta saboda ba su iya ninkaya ba, ba su iya swimming ba. Mun samu labarin cewa akwai ma wata mata wadda mijinta ya yi tafiya amma ya bar mata mota a gida da ita da 'ya'yanta. Lokacin da abun ya faru, saboda bata iya tuƙin mota ba, rayuwarta da 'ya'yanta suka salwanta, wanda da ta iya tuƙin mota za ta sa 'ya'yanta cikin mota ta gudu da su zuwa anguwannin da ruwa bai shigo ba. To kaga abubuwan da yake magana kenan, mutane su koyi abubuwa da za su taimaka ma kansu, taimako na gauga. Amma ya yi magana cewa bai yi kira ga mutane su ɗauki makamai ba. Maganar ɗaukan makami, idan baka da hurumin ɗaukar shi, baka aikin tsaro, gwamnati bata baka dama ka ɗauki makami ba, to in ka yi kayi laifi. Ya faɗi wannan sosai.
Wannan kalmar ta kare kai da shi babban hafsan tsaron Najeriya ya yi magana ita ce watakila ta baiwa jama'a tunanin cewa gwamnati ta gaza ne, shi yasa take cewa jama'a su kare kansu gaba ɗaya. Ya za ka iya bambance wannan tunani na jama'a da kuma shi wato abin da shi Janar Christopher Musa ke nufi?
To, da turanci ya magana, mutane ne daga baya suka yi ta fassara shi da Hausa. So in ka fassara shi da wasu sun yi mashi fassaran da mutane su kare kai. Amma bari in faɗi da ya faɗa a turanci. Ya ce non people should possess non-combat skills to protect themselves. Ya faɗi non-combat. In ka ce non-combat, to kana nuna wanda bai shahi makami ba. Kana iya kare kanka da fasahohi ko kuma in ce da dubaru waɗanda ba na ɗaukan makami ba. Shine na baka misali. Kaga boxing, kokowa, iya ruwa, tuƙin mota, shi kan shi zai taimaka maka wata rana ka tsira. To maganar da ake yi kenan.
Wannan ba ya nuna gazawar gwamnati ba kenan, musamman ku jami'an tsaro?
Ba gazawa ba ce. A ƙasashe manya waɗanda suka ci gaba duka ana koya ma 'yan ƙasa waɗannan abubuwa, kuma ana encouraging ɗinsu, ana ƙarfafa musu gwiwa da su tashi tsaye su koyi irin waɗannan dubarun na kare kansu. Akwai ƙasashen da ma da moment kai shekara 18 ya zama wajibi gare ka ka je ka koyi waɗannan abubuwan.
Kamar waɗanne irin ƙasashe kenan, Janar, domin na san abin da mutane za su yi saurin tambaya kenan?
Ba kamar a misali irin su Korea, irin su Greece. In baka irin in ka kai shekara 18 baka koyi waɗannan abubuwan, da ƙasar China, duk suna da waɗannan tsare-tsaren a cikin dokokinsu, sun ma sa shi ya zama doka. To mu nan shawara muka bayar. Har yana maganan cewa ya kamata ma a NYSC orientation camp, irin training ɗin da ake ba su, ɗan faɗaɗa shi, a shigo da irin waɗannan hanyoyin yadda mutane za su samu su tsira da kansu. Ba wai yana maganan in an farma gari ba ne ku ɗauki ku je ku yi gaba da gaba da 'yan ta'adda, ba shi yake nufi ba.
Wannan magana da shi Janar Christopher Musa ya akan sansanin wato 'yan bautar ƙasa NYSC camp, wannan yana nufin kenan a nan gaba za a sa ran a ga an sanya harkar soji da dabarun sojoji da training na sojoji a wuraren NYSC ɗin wurin horon bautar ƙasa misali?
Ba dabarun aikin soja muke magana a koya ma mutane ba. Ba shi muke magana. Magana da muke yi, ya kamata su koyi dabaru waɗanda za su iya taimaka ma kansu, ba wai fannin aikin soja ba. Maganan tsari na aikin soja daban ne, ba kuma shi muke maganan cewa a koya ma 'yan ƙasa ba. Amma dai akwai wasu ƙanana ƙananan abubuwa wanda in ka koya za su iya taimaka maka. Kamar misali da na sha bayarwa a Kano, yanzu ana samun matsalan mutane suna zuwa suna criminal suna ƙwace mutane wayoyinsu.
Kana tafiya sai mutum ya murɗe maka hannu ya ƙwace maka waya. To kana aikin me? In kana da irin wannan skills ɗin, kai ma sai ka murɗe hannun shi ko ka bi shi da gudu ka kai shi ƙasa ka ɗauki ka anshi wayarka. Amma in baka da haka za ka yi ta kallon shi bai da ko tsintsiya a hannun shi, amma sai ya ƙwace maka waya ya gudu.
Amma wannan ba kamar nauyi ba ne ba da ke kan ku jami'an tsaro kuka ɗauka kuka ɗaura wa 'yan ƙasa, kuma tsarin mulki da gwamnatin Najeriya tana biyan ku.
Yes, haƙƙin jami'an tsaro ne su kare mutane, amma kuma ka sani jami'in tsaro ba zai kasance kowane lungu, kowace kusurwa ta Najeriya ba. Dole ne mutane su ma sai sun fito da hanyoyin da za su taimaka ma jami'an tsaro. Amfani da waɗannan hikimomin shi kanshi taimako ne gare mu jami'an tsaro, kuma zai rage mana wani nauyi. Kamar yanzu misali maganan ƙwatar waya da ake hannun mutane. In mutane suka nemi hanyoyi wanda za su dinga taimaka ma kansu kahin ka kira ɗan sanda. Misali mutum ya ƙwace maka waya, kahin ka kira ɗan sanda ko ɗan civil defense ya zo ya taimaka maka, ɓarawon nan ya gudu. Amma in kana da naka special skills, kana iya kai engaging ɗin shi wannan ɓarawon da ya ƙoƙarin ƙwace maka waya ko kuma wani abu mai muhimmanci a gare ka.
Wannan kamar ka kawo misali ɗazu ƙasashen Koriya da Amurka da nan Jamus ma inda nake, ana koya wa mutane dabaru na kula da kai a matakin farko ko a ɓangaren lafiya. Wato kamar first aid.
First aid, kafin ka samu ɗauki, yes.
Yawwa, to da kuka kawo wannan shawara a Najeriya, jama'a da dama sun riga suna ba ta fasara daban-daban. Anya wannan bai nuna cewa kamar akwai jan aiki gare ku ba na wayar da kan mutane?
To, ka san mutane suna da damar su faɗi albarkacin bakinsu. Ba za mu iya hana su faɗi abin da suka ga dama ba, amma kuma alhaki ya rataya a wuyan mu, mu hito mu yi bayani kamar da nake yi yanzu. An yi ma abun bahaguwar fahimta kan abin da ya ce. Kaga magana ce da a turance, amma kuma aka tashi mata fassara da Hausa, sai aka yi mata fassarar da bai dace, babu shi cikin muhallin abin da ya ce. So haƙƙinmu ne, kuma za mu ci gaba da yi mutane bayani.
Mun kawo misalin ƙasashen waje daban-daban. Wani zai ce to kila yayin da waɗancan manyan ƙasashen ake irin wannan, kamar a Najeriya in aka ce za a yi wannan, zai kasance kenan kamar an ba wa 'yan ƙasa damar ɗaukar wani mataki da kuma zai iya haifar da rigima a tsakaninsu.
Mu dai maganar da muke, ba mu ce mutane su ɗauki makami ba. Ɗaukan makami sai wanda hukuma ta lamunce ma. Maganar da ya yi ba ta da wani ambiguity. Magana ce straightforward. Mutane su tashi su nemi su koyi dubaru na tsare kansu, ba wai su je su ɗauki makami su je su faɗa da 'yan ta'adda ba, ba shi muke nufi ba. Kuma kamar da kake maganan cewa home solution ko? Yes, in ka duba shekarun baya, ai duk waɗannan matsalolin da muke da shi ba mu da su. Sai dai mu ji su a wasu ƙasashe. Sai gaya daga baya sun shigo ƙasashenmu. To ya zama wajibi gare mu, na yarda da kai cewa dole ne mu hito da dubaru na cikin gida domin mu ga mun kai ƙarshen wannan matsalolin tsaro da ake fama da shi. Abin da nake so ma in ƙara gaya ma mutane shine ranar Litinin mai zuwa dukkan shugabannin tsaro, Chiefs of Defense Staff na Afirka gaba ɗaya, za su taru a nan Abuja a zauna a gaya za a yi a matsayinmu na Afirka nahiya haɗaɗɗiya, ya za mu hito da dabarun da za mu taimaka ma juna domin mu magance matsalolin tsaro da ake samu a wannan nahiya. Kada ka manta 'yan ta'adda ba su da boda. Ba suna operating, ba suna aikin ta'addancin su ba ne a matsayin boda, ta ko'ina suna iya shigowa. Za su iya shigowa ta kowace ƙasa, Afirka ta yamma, Afirka ta tsakiya, Afirka ta ko'ina za su iya shigowa. To shine shi CDS ga ya kamata a karo na farko Chiefs of Defense Staff na Afirka su haɗu, su zauna a tattauna, an kuma nemo masana na tsaro a duniya gaba ɗaya, ko kuma in ce a cikin yankinmu na Afirka, waɗanda za su zo su gabatar da takardu, za a tattauna a hito da hanyoyin da aka ga sun dace da Afirka, ba hanyoyi Dabaru irin na ƙasashen Turai ko kuma wasu ƙasashe waɗanda ba cikin Afirka ba. Za a yi kwana 3 ana wannan taro a nan Abuja.
To yayin da kuke ƙoƙarin shirya wannan taron, wasu suna ganin kamar furucin shi babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa na jama'a su koyi dabarun kare kai ɗin nan, wasu suna ganin cewa kamar waɗannan dabarun kare kai za su isa misali mutum farar hula ya tinkari 'yan bindiga da suke riƙe da makamai masu hatsari.
Na faɗa maka tun farko, ba mu maganan ka ɗauki bindiga ko kuma ka je ka yi gaba gada gaba da 'yan ta'adda, ba shi muke magana ba. Ai na ba da misalai. Na ba da misali yanzu lokacin da aka yi ambaliyar ruwa a garin Maiduguri. Rayukan mutane da yawa sun salwanta saboda me? Saboda ba su iya ninkaya ba. Na baka misali da matar da saboda bata iya tuƙa mota ba, ranta ya salwanta ita da 'ya'yanta. So akwai misalai ire-iren waɗannan. So irin waɗannan yake magana mutane su yi abubuwan da za su fara ba kansu kariya. Ba wai ana maganar lokacin da 'yan ta'adda suka shigo kuma no, babu wannan aikinmu ne. Amma kuma jama'a suna da rawar da za su taka. Kamar misali ba mu bayanai sahihai, abu na faruwa a gaya mana, a kuma faɗa mana exactly wurin da abun ke faruwa. Sannan akwai kuma maganan mutane informants masu zuwa suna ba da bayanai zuwa ga 'yan ta'adda. Because abin da ke faruwa, duk ta'addancin da aka yi ko a anguwa ko a gari, za ka ga akwai 'yan wannan anguwan ko 'yan wannan garin da su suka ba da rahoto ga waɗannan 'yan ta'addar da suka shigo. Mafi yawan waɗanda muka kama sun tabbatar mana cewa suna aiki tare da waɗannan mutane na cikin waɗanda ke tare da su al'umma a cikin society ɗinsu. So kaga wajibi ne ga mutane su fito su expose su waɗannan informants ɗin.
Wannan shakkun da 'yan Najeriya suke nunawa da ma irin yadda suke nuna cewa ƙoƙari ne kuke ku ɗora wato gazawarku da suke zargi a kansu. Wannan ba ya nuna cewa kamar abin da kuke yi na kare su kenan bai wadatar ba, akwai buƙatar ku ƙara azama da ba a buƙatar sai an ce su kare kansu misali.
Rundunar sojan Najeriya ba ta gaza ba. Muna da tarihi mai kyau. Mun kawo tsaro a ƙasashe da dama a Afirka kafin ma Afirka. Wannan mun fara shi ma tun kafin Najeriya ta samu 'yanci. Babu maganan gazawa. Maganan da muke yi shine 'yan Najeriya su ba mu haɗin kai. Sannan a yaushe in ka duba kamar yadda ake can da 'yan shekaru, ai ba haka ake ba yau. Har da ko da yaushe ana ɗaukan mutane, yanzu fa walla suka ji cewa an ɗauki mutum akan wannan hanyar. Hanyar Zamfara, Funtuwa zuwa Gusau. Tsaro ya inganta wurin. A dare da rana mutanenmu ba su bacci, sun jajirce suna aiki kan wannan hanyoyi. Inda ba su aikin su, da ina gaya maka wani magana wani labari ake yi ba dai yanayin da ake ciki ba yanzu. Saboda haka ba maganan gazawa.
Da yawa daga cikin 'yan Najeriya da suke sanya ido kan abubuwan nan suna muku fatan alkhairi, suna muku sojoji da sauran jami'an tsaro da kuke cikin daji kuke hana idon ku bacci fatan alkhairi. Amma duk da haka wasu suna ganin yadda a yau da kullum kuke cewa za a magance matsalan nan, za mu kakkaɓo 'yan ta'adda, za mu kaza, za mu kaza. Wasu suna cewa gwiwarsu ta fara yin sanyi yadda kuke nanatawa wani ɗaukar lokaci haka. Kamar me za ka ce musu wannan lokaci da kuke ɗauka kuke cewa za ku kakkaɓe amma kuma ba a ga kun kakkaɓe ba?
Amma ai ba mu ba da lokaci ba. Ba mu ce daga rana kaza zuwa rana kaza za mu yi kaza ba. Kada ka mance aiki nan da muke yi fa tare da 'yan Najeriya muke yin shi. Kowane ɗan Najeriya yana da rawar da zai taka domin ya taimaka a kawo tsaro inda yake. In ka zauna kana tunanin cewa wannan yaƙi na ta'addanci da ake yi tsakanin soja ne kawai da 'yan ta'adda, to ina ganin ka yi kuskure. Duk wanda yake da wannan tunanin ya yi kuskure. Dole ne al'umma su yarda cewa Najeriya ce kacokam ke yaƙi da wannan mutanen, ba wai sojoji ba ko kuma jami'an tsaro. Kowa da kowa ya kamata ya haɗa hannu A haɗa ƙarfi wuri ɗaya a tabbatar cewa an kai ƙarshen wannan abun. Muna da hanyoyi da dama da muke, banda yaƙi da muke yi na engaging ɗinsu, akwai kuma wasu hanyoyi da muke fitowa da su wanda muke engaging su kansu mutanen al'umma, wanda muke kira non-kinetic aspect na operation ɗin da muke yi, wanda muke na amfani da shi domin mu cimma gurinmu na zuwa kusa da al'umma, domin su ba mu haɗin kai, su gano cewa wannan yaƙi da muke yi da 'yan ta'adda ko da ta'addanci, to muna yin shi ne fa a matsayinmu na 'yan Najeriya, kuma muna yin shi ne domin mu kare martaba da kuma martabar Najeriya da kuma 'yan Najeriya. So yana so jama'a su san cewa muna tare da su kuma muna neman haɗin goyon baya nasu. In ba mu samu goyon bayan su ba, muna da limit na yadda za mu samu nasarori kan wannan abun.
To yayin da kuke ƙoƙarin wato samar da tsaro a Najeriya, ga kuma irin zarge-zarge da suke fitowa na gazawar ku, na wato ku yi magana ma a kasa fahimtar ku. Ya kuke ji idan kuka ji ana muku fassara ko kuma ba abin da kuke nufi ba kenan? Ya kuke ji, ya wannan abin ke shafar moral ɗinku kenan wurin aikin nan naku na samar da tsaro ga ƙasa?
To gaskiya za mu ce ba daɗi, amma kuma kaga mu 'yan Najeriya ne, so bai yiwuwa mu ce mun yi fushi da 'yan Najeriya, tunda dukkan mu abu ɗaya ne, mu 'yan Najeriya ne, 'ya'yanku ne, yannanku ne, daga gare ku dukkan sojan da ka gani a rundunonin sojan Najeriya ɗan Najeriya ne, babu baƙo ko ɗan wata ƙasa. So dan 'yan ƙasa sun ce kaza, muna da alhakin mu wayan musu da kai, kuma za mu ci gaba dai, amma ba za mu fushi da su ba. Sai dai in kana yi ne domin ka ci mutuncin mu ko kuma ka cimma wani guri naka na daban, to sannan ne za mu ɗauki mataki. Amma dai in maganar rashin ce, za mu ci gaba da yi ma mutane bayani domin muna neman goyon bayansu ga dukkan ayyukan da muke yi.
Ɗazu a tambayar da na yi ka ce ba ku sanya lokaci cewa ga lokacin da za ku kakkaɓe matsalar tsaron nan ba, kamar zuwa yanzu misali bayan wannan fitowa da mutane suka yi suna cewa ga abin da janar ɗinku gaba ɗaya ke magana da irin abubuwan da suka faru, kun yi ƙoƙari kun sanya wa kanku wani wa'adi cewa bari ku ba wa 'yan Najeriya mamaki zuwa wannan lokacin kawai a ga aiki?
Ba zan fito in gaya maka wannan ba, in na yi wannan kuma na baka shirye-shiryenmu na sirri kenan wanda ba zai yiwu ba.
Satar amsa kenan?
Na baka satar amsa kenan, amma yana gaya maka duk abubuwan da muke yi muna da timeline.
To amma ƙwarin gwiwar da jama'a suke buƙata daga gare ku, suna cewa sun sha jin kun ce za ku yi, kun ce za ku yi, kun ce za ku yi, suna cewa
Yanzu misali hanyar nan ta Abuja Kaduna, ba kawo ƙarshen matsalolin da ke wurin ba, an kawo ƙarshen matsalolin da ke wurin. So mutane su ci gaba da ba mu haɗin kai, su ci gaba da muna addu'a, kuma muna godiya da haɗin kan da suke ba mu. Kada su gaji, su ƙara. Wannan ƙarawar da suke da kuma wannan ƙaimin da suke da kuma addu'o'in da suke mana, shi zai ƙara ma sojojinmu ƙaimi, su san cewa lallai 'yan Najeriya sun san suna musu aiki kuma suna tare da su kuma suna musu addu'a kuma suna musu fatan alheri.
Menene ga saƙon shi kamar Janar Christopher Musa bayan da ya wannan kalamai da kuma irin yadda 'yan Najeriya suka yi wuce a kansa, menene saƙonsa ga 'yan Najeriya domin samar da tsaron nan dai gaba ɗaya?
Saƙon CDS General Christopher Gwabin Musa shine a kodayaushe 'yan Najeriya su ci gaba da ba mu haɗin kai. Wannan yaƙin da muke yi muna yin shi ne a madadin 'yan Najeriya domin kare martaban Najeriya da kuma 'yan Najeriya. Kuma a kodayaushe suka ga abin da muka yi wanda ba daidai ba, to su kira mu su gaya mana, a shirye muke mu gyara. Ba mu ɗauki cewa mu ɗaya muka iya ba. Mun yi amanna cewa 'yan Najeriya suna da rawar da za su taka kuma su ci gaba da taimaka mana. Ko da sojojinmu ne ko jami'an tsaro da suke wannan aiki suka ga suna abubuwa wanda ba daidai ba, to su kawo rahoto. Muna da kotuna na dindindin, ko in ce na musamman, waɗanda suna nan a shirye suke a duk lokacin da aka kawo masu wani Wanda ya yi abu wanda ba daidai ba ko na cin zarafin jama'a lokacin da yake wannan aiki, to za a hukuntar da shi daidai yadda doka ta ce. Amma muna buƙatar mutane a ci gaba da ba mu goyon baya yadda ya kamata.
Goyon baya. To kamar kun tanadarwa da 'yan Najeriya wurare da za su iya zuwa su kai ƙorafi ga jami'an ku ko kuma shawara yadda za ku iya inganta aikin ku, domin watakila wani zai ce da ya ga uniform na soja kuna masa kwarjini haka yana jin tsoro.
Saboda me? Akwai duk inda in ka ga abin da ba daidai ba ko kuma kana da wata shawara da za ka ba da. Akwai kusan yanzu ko ina muna da sansani na soja. Kana iya zuwa ka ce kana so ka gama shi kwamandan da ke wurin. Kana iya ka gaya mashi. Sannan wayoyinmu buɗe suke, kusan wayoyi na ko da yaushe ka kira za ka same ni. Shi kanshi babban hafsan namu wayoyin shi buɗe suke. Za ka yi mamaki yadda yake samo rahotanni, yadda mutane 'yan Najeriya ke reaching ɗin shi to him direct. Ba ma sai an je through ta hanyar wasu muƙarraban shi ba, direct in ka kira shi zai ɗauka, in ka tura mashi text ko WhatsApp zai karanta kuma zai maka godiya, kuma za ka ga abin da za a yi nan take.
Brigadier Janar Tukur Gusau, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu ka ilmantar da 'yan Najeriya ko ka faɗakar da 'yan Najeriya game da buƙatar koyon dabarun farko yadda za su kare kansu.
To ni ma na gode, ina godiya ƙwarai da wannan dama da kuka ba mu.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.